الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, yau abinda kutubar mu take bayani akan shi shine game da ni'imar 'ya'ya da kuma haɓaka da yawan al'umma. Babu ko shakku, mutane su zamanto masu 'ya'ya, al'ummar su ta zamanto mai yawa, wannan wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah masu girma. Kamar yadda 'ya'ya da zuri'a wata ƙawa ce daga cikin nau'ukan ƙawa da ado na duniya, kamar yadda yawan al'umma da haɓakar al'umma wannan wani dalili ne daga cikin dalilan da ke sa ita al'ummar ta yi ƙarfi kuma ta ainihin ci gaba, ta samu ɗaukaka a doron duniya. Kamar yadda samun zuri'a da 'ya'ya wani jin daɗi ne wanda Allah yake yin kyautar shi ga wanda ya ga dama, wanda yake sa ran mutum ya natsu, ya dinga jin yana cikin kwanciyar hankali da abin da ya kama da haka. Wannan wata falala ce wadda Allah madaukakin sarki yana bayar da ita ga ainihin wanda ya ga dama. Allah yana gaya cikin Alkur'ani yake cewa mulkin Allah ne shi kadai sama da ƙasa guda bakwai. Allah madaukakin sarki yakan halicci duk abin da ya ga dama. Yana daga cikin halittar da yake yi da kuma kyautar da yake yi, yakan baiwa wanda ya ga dama daga cikin mutane ya ba shi ‘ya'ya wayanda suke mata ne zalla, kamar yadda Allah yakan baiwa waɗansu daga cikin mutane ‘ya'yansu zamanto maza zalla, waɗansu kuma Allah madaukakin sarki ya garwaya musu, ya ba su maza da mata a tare. Wanda kuma Allah ya ga dama ya yi shi bakarare wanda baya aihuwa. Allah madaukakin sarki yana yin waɗannan ababen saboda Ubangiji ne wanda yake mai ilimi, kuma Ubangiji ne wanda yake mai kudura. Bayan Allah na gari salihai daga cikin annabawa da manzanni da waɗanda suka yi kama da su, yana daga cikin addu'o'in da suke yi, suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kada Allah ya bar su ba su da ‘ya'ya, ba su da zuri'a, ba su da magada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yake cewa: "Ya Allah, habli min as-salihin." Allah ka bani zuri'a, ka bani ‘ya'ya waɗanda suke salihai, ‘ya'ya waɗanda suke nagari. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya ɗauki tsawon lokaci wanda baya da ‘ya'ya, saboda buƙatar waɗannan ‘ya'yan da kuma son zuri'a, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah yake cewa: "Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba." Ya Allah, ka bani daga wajenka zuri'a wadda take tagari, zuri'a wadda take saliha. Waɗannan dukkan su annabawa ne daga cikin annabawan Allah, suna roƙon Allah ya ba su ƴaƴa, ya ba su zuri'a, ya ba su magada, saboda kasancewar ƴaƴa albarka ne, ƴaƴa alheri ne, zuri'a abace wadda duk wani ɗan adam wanda hankalin shi bai canza ba, kwakwalwar shi bata lalace ba, yana fatar a ce yana da ƴaƴa kuma yana da zuri'a. Allah ya ga a cikin Suratul Furqan, yana mai bayanin siffofi da ɗabi'un bayin shi na gari wanda ya kira su da ibadur Rahman. Yana daga cikin addu'o'in da Allah ya ambata su waɗannan bayin suna yi, suna cewa: "Ya Allah, ka ba mu daga cikin matanmu da kuma ‘ya'yanmu wayanda suke sanyaya muna ido. Allah, ka sanya mu zamanto jagorori ga ainihin wanda suke masu jin tsoron Allah." A cikin wannan aya Allah ya tabbatar da cewa masu imani suna roƙon Allah ya ba su ‘ya'ya wanda za su rinka sanyaya musu ido, suna roƙon zuri'a saboda zuri'a tana da alkhairi, tana da ainihin albarka. Amma a gehe ɗaya, yana daga cikin ɗabi'a ta mutanen jahiliya da kuma jikokinsu da ke raye a yau da wayanda suke koyi da su ko wayanda suka lalata ma ƙwaƙwalwa, su suna kyamar a ce mutane suna yawaita aihuwa, ko kuma mutane al'umma tana yawa, ko kuma a ce ɗa mutum guda ya mallaki ‘ya'ya biyar ko ‘ya'ya 10 ko 15 ko 16 ko 20 ko 30. Wanda wannan ɗabi'a asulinta ta samo tushe ne da asuli daga mutanen jahiliya, waɗanda ba su san Allah ba, ba su yi imani da ƙaddara ba, ba su yadda da wahayi ba. Wannan ita ce aƙidar su kahin zuwan musulunci. Kuma akan wannan aƙidar waɗansu daga cikinsu suke kuma suke dagewa har a yau da muke maganan nan. Akwai wanda suke da wannan ɗabi'a, suna ganin cewa yawan 'ya'ya yakan sanya talauci.
Yawan ‘ya'ya yakan sanya mutum ya kasa. Bai dace a ce mutum ya aihi ‘ya'ya masu yawa ba, bai dace a ce ka tara mata da yawa ba, ko abin da ya kama da haka. Sukan yi iyakacin ƙoƙarinsu su ga sun hana mutane aihuwa da yawan bunƙasa da hanyoyi da dabaru da ainihin matakai daban-daban wanda suke ɗauka. Wani lokaci a ce a baka magani wanda zai hana ka aihuwa, wani lokaci a yi maka allura wanda ita ce za ta hana ka aihuwa. Kowane irin mataki suka sanda zai tabbatar da manuharsu ta kada al'ummar musulmai su yawa, kada mutane su samu zuri'a da 'ya'ya masu yawa, to sai sun ɗauki wannan mataki don tabbatar da wannan aƙida da wannan manufa ɗin tasu. Mutanen jahiliya, Allah ya ba mu labarin su a cikin Alƙur'ani. Daga cikinsu akwai waɗanda mutum yana ganin cewa tun da shi yanzu talaka ne, ba da kuɗi, ba da arziki, to bai kamata ba a ce ya tara 'ya'ya. Da haka in ma matar shi ta aihu, sai ya kama wannan ɗan da ran shi sai ya kashe shi, saboda yana ganin a yanzu yana cikin talauci, ba da kuɗin da zai ɗaukar waɗannan 'ya'ya. Mu kuma a zamaninmu na yanzu sai a ce ba sai ka aihi ɗan ba, za a baka magani, za a baka wani tsari wanda idan ka ɗauke shi ɗan ba zai ma zo duniya ba, ballantana kai tunanin kashe shi ko kuma ya ainihin wahalar da kai. Wannan irin mutanen sai Allah ya gaya a cikin Alkur'ani yake cewa kada ku kashe 'ya'yanku min imlaq, saboda a yanzu da kuke rayuwa kuna ganin kuna da talauci, ba ku da ainihin ƙarfi. Kada ku kashe 'ya'yanku saboda kuna cikin rishi, ba ku da arziki. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, da ku ubannin 'ya'yan da su 'ya'yan da kuke tsoron su zo saboda talauci, Allah ya ce dukkan ku gaba ɗaya mu ne ke ciyar da ku, muke ba ku arziki. Waɗansu daga cikin mutanen jahiliya kuma tasu aqidar ita ce mutum yana gani yana da kuɗi, yana da sana'a, yana da aiki, yana da hali gwargwadon hali, sai ya ce amma idan ya yi ‘ya'ya masu yawa, in suka yi yawa, yawansu zai iya sa ya afka matalauci. Su ma irin waɗannan mutanen masu irin wannan aqida Allah ya bayano su a cikin Alkur'ani yake cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe ‘ya'yanku don kuna jin tsoron yawan haihuwa da tara ‘ya'ya zai iya afka ku zuwa ga talauci. Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, da ku uwayen nasu, mahaifan nasu, da su ƴaƴan gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki yake cewa mu ne muke ba su arziki. Da haka waɗannan ayoyi suna tabbatar ma musulmi cewa duk wanda yake tsoron talauci, sanadiyar tsoron talauci ka hana kanka aihuwa ko ka hana ƴaƴanka su yawa, ka tabbatar kana kan hanyar mutanen jahiliya. Wannan ɗabi'ar su ce ba ɗabi'ar musulmi ba. Amma wanda yadda da Allah, ya imani da kaddara, ya yadda da abin da yake cikin Qur'ani mai girma, ya san da cewa ƴaƴa ba su samu mutum talauci, saboda da kai da ƴaƴan naka dukkan ku Allah ne ya halicce ku, kuma Allah ya ɗauki alƙawarin zai ba ku ainihin arziki. Yana daga cikin manya-manyan manuhohi wanda ke sa mutum ya yi aure don ka samu ƴaƴa, kamar yadda yana daga cikin dalilai da manuhohin da ke sa musulmi ya yi aure saboda yana son al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta zamanto al'umma mai yawa. Shi yasa wata rana, kamar yadda Ma'qil ibn Yasar yake cewa a hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito, wani daga cikin sahabbai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai manzo Allah, na samu wata mace wadda tana da kyau, ‘yar manyan mutane ce, mai daraja ce, ina son in aure ta, sai dai matsalar ta ba ta aihuwa. Annabi ya ce shi kada ka aure ta, je ka nemi wata mata. Aka zo karo na biyu ya sake dawowa ya ce Annabi, na samu mace da tana da kyau, ‘yar manyan mutane ce, mai daraja ce, Annabi ba ta aihuwa, amma ina son in aure ta. Annabi ya ce je ka nemi wata wadda ba ita ba. Ya sake dawowa karo na uku ya ce manzo Allah, ina gaya ba, na samu mace wadda tana da kyau, ‘yar manyan mutane ce, sannan dai matsalar ta guda ɗaya ce, ba ta aihuwa. Annabi ya ce tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikum al umam. Manzo Allah ya ce wasiyar da nake muku, idan za ku yi aure, ku auri matan da kuna son su suna son ku, sannan ku auri mata waɗanda suke aihuwa, masu yawaita aihuwa, dan ina son ranar tashin kiyama in yi alfahari da yawan wannan al'ummar tawa da haɓakarsu da tarin yawansu, wannan ina son in yi alfahari da shi gobe ranar tashin kiyama. Duk wani musulmi idan ya ji wannan hadisi ya kamata ya tambayi kanshi, shin a wannan hadisin Annabi ba kwaɗaitarwa ba ne yake yi cewa musulmai su yi aure kuma su auri mata masu aihuwa, su hayayyafa, ‘ya'yan su yi yawa, al'umma ta yawa, saboda gobe ranar tashin kiyama yana son ya yi alfahari da yawa. Sai wani ya ce maka shi a binciken shi da tunanin shi da sanin tattalin arzikin shi ya kai shi ga cewa wai idan ana yawan aihuwa mutane talauci zai musu yawa, ko kuma za a kai inda mutane ba za su ɗauki kansu ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana da wahayi daga Allah, da wannan daƙiƙin jahilin a cikin waɗannan mutane biyu, wane ne ya kamata musulmi mai hankali ya ainihin gaskata? Ya kai wa musulmai, mu sani cewa duk wanda yake faɗa da yawan aihuwa to yana faɗa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taimaka da magana ko da aiki ko da magani ko da ba da dubara ko da shiga cikin ma'aikata ko da shiga cikin masu ba da shawara ko masu ba da dukiya wajen a ga an hana mutane yawan haihuwa, ka san da gobe ranar tashin kiyama abokin waɗanda shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ba ɗan wani magani, ka san cewa wannan maganin zai hana shi aihu ko zai hana ta ta aihu, ka ba ta, ka san da gobe ranar tashin kiyama za ka tsaya gaban Allah, ga ka ga manzo Allah. Annabi zai tambaye ka, na isar muku da cewa ina son al'umma ta yawa, amma sai ka ci amana ta, ka ba mutane maganin da ke hana su aihuwa, ka ce in sun yawa talauci za su yi. A wannan ranar tashin kiyama sai mu ga lauya ko shugaban ƙasar da a duniya ya isa ya tsaya ma gaban Allah ya kuɓutar da kai daga ba da wannan amsa din. Ya kai wa musulmai, duk duniya ta sani, turawansu da musulmansu, arnawansu da musulmansu, cewa mu fa ba wanda yake ciyar da mu, yake shayar da mu, yake ba mu arziki sai Allah. Da cin mu, da shan mu, da arzikin mu, da tuhon mu, dukkan su gaba ɗaya a hannun Allah ne yake. Babu wani bature wanda ya isa ya ciyar da mu ko ya shayar da mu. Idan baturen ya isa, in yana ganin yana da arziki, ya ciyar da kanshi kafin ya ce zai ciyar da wani. Saboda tsiyar turawan nan da talaucinsu yasa ƙasashenmu suka ƙi shaha musu lafiya. Suna kwashe mutane man fetur, suna kwashe musu uranium. Arzikin Afirka shine arzikin turawa, kowa ya san da wannan. Da haka idan bature yana ganin mu matsiyata ne, talakawa ne, in mun yawa ba za mu iya ɗaukar kanmu ba, to kenan tun da mu talaka ne, ni suke nema a ƙasashenmu? Idan su mawadata ne, mu ne talakawa, me yasa suke bibiyan ƙasashenmu suna tsotsawa arzikinmu? Idan da za a bar mu da mu da su, su cire hannayensu a harkarmu da ƙasashenmu da arzikinmu, su je su kuka da kansu, su bar mu mu sayar da arzikinmu yadda muka ga dama, mu haɓakar da shi yadda muka ga dama, da babu ko shakku za ku san da cewa su ne matsiyata ba ƙasashenmu ba. Da hasili ƙasashenmu babu wanda ya kashe su ya murƙushe su kamar su waɗannan turawan da ke dawowa suna ce mana mu talaka ne. Su ne ke kwashe arzikin ƙasashenmu, su ke sarrafa shi yadda suka ga dama, daga baya kuma su ce mu da mu talaka ne. Wanda yake talaka baya da komai, mi kake zuwa yi gidan shi neman arziki? Idan da gaske ɗin ne talaka, idan ba kai ba ne talaka, mi zai kai ka gidan wani ko ƙasar wani neman wani abu? Tunda kai mawadaci ne, tunda kai kana da wayo, kana da dubara, ka san yadda za ka yi ka hana kanka daga talauci, sai ka ɗaukar ma kanka wannan matakin, ba sai ka je wata ƙasa ba neman fetur ko kuma neman esansi ko kuma neman uranium ko abin da ya ainihin yi haka ya kama da waɗannan. Allah yana gaya a cikin Alƙur'ani yake cewa, wa fis sama'i rizqukum, arzikinku gaba ɗaya a hannun Allah yake. Da haka Allah yake cewa ku sani cewa arzikinku yana daga cikin sama. Allah yake kaddaro muku wannan arzikin, ya saukar muku da ruwa, ku je ku yi shibka, ku yi noma, ku samu arziki, ya kaddara muku wannan arziki naku. Allah yake ka tambaye su, wai wane ne yake ba mutane arziki daga sama ko kuma ƙasa? Babu ko shakku, duk mai hankali zai ce maka Allah ne yake bayarwa. Sannan Allah yana cewa babu wani abu wanda yake mai rai, wanda yake tahiya a doron ƙasa, face ciyar da shi, shayar da shi, arzikin shi yana hannun Allah ne. Da haka duk wanda yake ganin shi ke ci da mu, daga yau mun yaye mai ya riƙe arzikin shi, ba mu da buƙata. Arzikin mu a hannun Allah yake, ga Allah kadai muka dogara, ba mu dogara ga wata ƙasa ba ko wani ɗan adam. Balle mutum ya zo ya mana huɗubar shedanu ya ce wai mu rage aihuwa saboda yawan aihuwa yakan sa mu talauci ko abin da ya kama da haka. Ya kai wa musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna a hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito cewa idan Allah ya kammala halittar ɗan adam a cikin cikin mahaifiyar shi, Allah zai turo mala'ika a busa ma wannan yaron rai da yake cikin ciki. Bayan an busa mai rai, za a yi umarni a rubuta ababe guda huɗu. Abu na farko da Annabi ya ce za a rubuta, ya ce bi katbi rizqihi, Allah zai sanya a rubuce arzikin shi.
Duk wani ɗan adam kahin ya zo duniya arzikin shi ya rige shi. Kahin ka hito daga cikin cikin mahaifiyarka, duk abin da zaka ci a duniya, duk abin da zaka sha, dalar da zaka kashe da wadda zaka yi hasara da wadda zaka ci riba, gaba ɗayan sai da Allah ya rubuce kahin ka zo lahiya, kahin ka zo duniya. Dan haka kada kowa ya daina aihuwa saboda tsoron talauci. Ɗanka ko ƴarka in za ta zo, su da arzikinsu tare suke zuwa. Kai da kake uban, in dai ba su ƙara ma arziki ba, to ba za su saka talauci ba. Dan cin su da shan su ba a hannunka yake kai da uban. A'a, cin su da shan su alƙawari ne a wajen Allah. Duk wanda Allah ya busa ma rai, Allah ba zai bar shi ba a cikin wannan rishin arzikin, ko a ce ya rasa abinci ko ya rasa abin sha. Za ka iya kai yunwa ta ɗaya rana ko abin da ya kama da haka, amma ciyarwarka da shayarwarka wannan babu ko shakku suna cikin hannun Allah ne madaukakin sarki. Sannan ya kowa musulmai, abin da zai ba ku mamaki shi za ga tura wannan suna wasa da hankalin mutane. Su da kansu za ka yi suna cewa yawan al'umma yakan ƙara ma al'umma ƙarfi, haɓakar al'umma yana ƙara ma al'umma ƙarfi. A wani wuri kuma sai a zuwa ce a yawan ku yana sa ku talauci, ko yawan ku yana kare, ko yawan ku yana hidda muku albarka, ko abin da ya kama da haka. A yau idan ka ɗauki ƙasashen da suka yi kowa yawan ɗan adam a duniya, in ka ɗauka irin su India, irin su Pakistan, irin su China, waɗannan ƙasashen sun yi kowa ƙoshi. China sai ta ci shinkafa ta raga har ta turo a ƙasashen. Haka su India, haka su Pakistan, haka makamantansu. Duk wata ƙasa wadda take mai yawan jama'a ce a yau, kamar irin waɗannan da muka ambata, za ka suna daga cikin manya-manyan ƙasashe masu arziki. Ashe ba yawa ba ne ke ka arziki, ke ka talauci. Inda yawa ke ka talauci, da 'yan China ba za su ƙoshi balle su da shinkafa waje. Inda yawa ke sa talauci, da 'yan Indiya ba za su ci shinkafa su ƙoshi su turo muna ba. Ashe inda talaucin yake akwai wani wuri da ya kamata a gyara ne, ba wai yawan ba. Saboda haka ya kowa musulmai, duk al'ummar da ake son ta yi ƙarfi sai ya zamanto suna da yawa. Ko gida gare ka, idan kana da ɗa guda wanda yake taimaka ma, ba za ka yi daidai da mutumin da yake da 'ya'ya biyu masu taimaka mai ba. Idan kana da 'ya'ya biyu masu taimaka ma, ba za ka yi daidai da wanda yake da ɗa 20, 30 masu taimaka mai. Hatta a hankalce wannan maganar mai hankali ba zai karɓe ta ba. Da haka maganar cewa yawan mutane yana ka talauci ko yana kawo ci baya, babu wanda yake yarda da ita sai ɗaya daga cikin mutane biyu: ko jahilin da bai san musulunci ba, ko kuma wanda turawa sun lalata mai tunani, sun ɓata mai ƙwaƙwalwa. Gangar jikin shi gangar jikin musulmi ce, tunanin shi amma tunani ne waɗanda ba na musulmai ba. Saboda haka Allah yake gaya wa mutane Annabi Shu'aib a cikin Alƙur'ani, yana mai ƙididdiga musu ni'imar da ya musu. Allah yake ku tuna a da ɗan kaɗan kuke, amma yau sai Allah ya yi ku masu yawa. Ashe ku zamanto masu yawa, wannan wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Mafi girman abin da ke sa ƙasa ta ci gaba, ta samu arziki, shine imani da Allah, yadda da Alƙur'ani, aiki da shari'ar Allah, ba wai faɗa da dokar Allah ba, ko faɗa da Alƙur'ani mai girma, ko faɗa da shari'ar Alƙur'ani. Allah yana gaya cikin Ƙur'ani yake cewa da a ce mutanen da ke cikin alƙaryatu sun yi imani, sun yadda da Allah, da mun buɗe musu ƙofofin albarka daga sama, albarka ta rinka sauko musu, ƙasa ma albarka ta rinka sauko musu. Allah ya ce sai dai mutane sun ƙaryata, da haka muka kama su, muka azabtar da su sanadiyar abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan ayar tana nuna cewa imanin al'umma da riƙonta da addini da yaddarta da Allah yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa, bal shine mafi girman abin da ke sa Allah ya buɗe mu da ƙoyoyin arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaraitar da mu cewa kullum ka nemi abin da zai unhwanar da kai, kada ka kasa. Abin da yake ka talauci shine rashin imani da Allah, abu na farko kenan. Na biyu, ragganci. Duk lokacin da aka samu mutane suna zaman kashe wando, ba su aiki, ba su neman ilimi, ba su ƙoƙarin yin hada-hada ta kasuwanci ko ilimin zamani ko aikin hannu wanda zai sa kowa ya ci da kanshi, kowa ya ciyar da iyalan shi, wannan shine ke kawo talauci. Idan kai kadai kake rayuwa cikin gidanka amma baka aikin hori, baka aikin baki, dole ka kwana da yunwa ka tashi da ita. Amma idan ku 100 a gidanka, kowa yana aiki, kowa yana hada-hadar neman abinci, kowa yana ƙoƙari, baya da kasala, babu zaman kashe wando, za ga gudan gidan ba wanda zai tara ma wani hannu. Da haka idan ana so ƙasa ta ci gaba, shine a tarbiyyantar da 'yan ƙasa su daina ragganci.
Mutane su daina zaman banza, kowa ya tashi ya aiki, a tashi a nemi ilimi, a tashi a ɗauki hanyoyi wanda za su sa mutane su samu sana'a. Ba wai a ce mutane su bar aihuwa, ko mutum guda ya rage a cikin ƙasa, in dai bai aiki, bai gwari, bai baki, to babu ko shakku sai dai wani ya ci da shi. Da haka illar ba daga yawa ba ce, illar ba daga yawan aihuwa ba ne. Sannan wannan ƙasa tamu duk girman nan nata da faɗinta, ni za mu da shi? Bayan mutane su zauna ciki, su rayu a ciki, su ayayyawa a ciki, ni za a yi da wannan ƙasa? Idan ka ɗauka daga nan har Agadez, filin banza ne, mutum nawa a ciki? Duk ƙasar gaba ɗaya mutum miliyan nawa ne a ciki? Da haka duk mai iya aihuwa ɗa 50, 100, 1000, in dai kana iya je ka aihuwa. Ciyar da su da shayar da su da arzikinsu yana hannun Allah. Abu biyu ne musulunci ke so gare ka: ka yi musu tarbiyya mai kyau, ka ɗora su kan hanya ta ƙwarai. Wannan shi ne abin da ake so gare ka. Amma rishin aihuwarka ko hana kanka aihuwa, wannan faɗa ne da kaddara Allah. Sannan shi bature dole bai haka saboda bai yarda da Allah ba, bai imani da Qur'ani ba, bai imani da kaddara ba. Shi ba ya da wani abin da zai hana shi ya yarda da wannan aqida. Kai kuma kana da Qur'ani, kana da sunna, ka yarda da Allah, ka yarda da kaddara. Da haka abin da Allah ya gaya ma cikin Qur'ani da ainihin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shi ke sa ka ainihin gamsu da wannan abun, ka yi imani da wannan abu. Sannan mu sani cewa faɗa da irin waɗannan ababe wanda Annabi yake so, wallahi suna kama mutane musiba. Talauci, in dai mutane na son talauci ko, to in Annabi ya karantar da wani abu ai faɗa da shi, lokacin ne mutane za su fara ganin talaucin da ba su taɓa gani ba. Duk lokacin da mutane ke faɗa da dokar Allah, to a wannan lokacin ne mutane za su fara gani da musiba da tashin hankali da talauci ko wani iri zai zo, saboda mu muka taɓa Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan mutane suna cikin ni'ima, Allah bai ɗauke wannan ni'imar sai mutane sun yi abin da zai sa Allah ya ɗauke ta. Kamar yadda ana cikin tashin hankali, Allah baya ɗauke wannan tashin hankalin sai mutane sun tuba su ainihin koma ga Allah. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.